هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na musan addininmu. A yau insha Allah shirin namu zai mana bayani ne akan wata kalma da ake kira da tafiya ta dindindin. Insha Allah. A ƙarƙashin wannan kalma ta tafiya ta dindindin akwai wasu abubuwan da za su faru a bayanta. Su ne kamar haka. Na farko akwai kabari. Na biyu akwai busa ƙaho. Na uku akwai tashi. Na huɗu akwai taron ƙiyama. Na biyar akwai ceto. Na shida akwai hisabi. Na bakwai akwai raba takardu. Na takwas akwai auna ayyuka. Na tara akwai tafki. Na 10 akwai jarabawan da za a yi wa muminai. Na 11 akwai siraɗi. Na 12 akwai wuta. Na 13 akwai gada. Na 14 akwai aljanna, wacce ita ce kowane mumini yake fatan shigarsa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin. Kabari shine matakin farko daga cikin matakan lahira. Rami ne da cikin ramukan wuta dangane da kafiri da munafiki, amma dangane da mumini dausayi ne na aljanna. Kuma an rawaito cewa ana yin azaba a cikinsa sakamakon wasu laifuka da ɗan adam ke aikatawa. Daga cikinsu akwai rashin tsarkaka lokacin fitsari, da yaɗa annamimanci, da satar ganima kafin a raba ta, da ƙarya, da barin sallah saboda barci da gangan, da ƙauracewa alkur'ani, da yin zina, da luwaɗi da sauransu. Ko da cikin abubuwan da suke tserarwa daga azabar kabari akwai kyawawan ayyuka da aka yi su saboda Allah, da neman tsari daga azabar kabarin, da karanta suratul mulk da sauransu. Daga cikin waɗanda ake kare su daga azabar kabari akwai shahidi, da wanda yake ribaɗi, wato ɗaura dawaki domin ɗaukaka hanyar Allah, da mutumin da ya rasu ranar Juma'a, da wadda ciwon ciki ya yi sanadinsa da sauransu. Bayan kabari sai busa ƙaho. Wani ƙaho ne mai girman gaske da ke bakin mala'ika Israfilu da yake dakon a bashi dama ya hura shi domin kowa ya mace, kamar yadda Allah ya ce: wa yawma yunfaku fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kuma aka yi busa a cikin ƙaho, sai duk wanda yake cikin sama da ƙasa ya tsorata, sai dai waɗanda Allah ya ga dama. Sai duniyar ta canza gaba ɗayanta ta koma lalatatta, sai bayan shekara 40 kuma sai ya sake hurawa domin tashin halittu, kamar yadda Allah yake cewa:
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Sannan a sake wata busar a cikinsa ƙahon, sai ga su halittu a tsaitsaye suna kallo. Bayan busa ƙaho sai tashi. Sannan kuma sai Allah ya saukar da ruwan sama, sai jikunan halittu su tsiro, sai su koma halitta sabuwa wadda ba za ta mutu ba. Dukkansu za su tashi tsirara, huntaye, marasa takalma, kuma za su ga mala'iku da aljanu duka za a tashe su a bisa abin da suke aikatawa. Bayan tashi sai taron kiyama. Sannan sai Allah ya tara halittu domin hisabi, su taso a razane tamkar masu maye. A cikin wannan rana mai kwatankwacin shekara 50,000, kai ka ce rayuwarsu ta duniya bata wuce sa'a guda ba. Sai a kusanto da rana bisa kawunansu, nisansu da ita bai wuce mil guda. Mutane za su yi tagumi gwargwadon ayyukansu. A ranar ne raunana za su yi ta husuma da masu ƙarfi, kafirai su yi ta husuma a junansu, sashinsu yana la'antar sashi. Azalumai za su ciji yatsa, kuma za a janyo wutar jahannama Da ragamarta 70,000, kowane ragama ɗaya mala'iku 1000 ne ke riƙe da ita. Da zarar kafiri ya hango ta, sai ya yi gurin ya fanshi kansa ko kuma ya zama turɓaya. Amma masu sabo, masu hana zakka daga cikinsu, za a mayar da dukiyarsu ta zama wuta a ƙona su da ita. Masu girman kai kuma za a tashe su tamkar tururuwa, kuma za a kunyata wanda ya yi kisa da mai gululi da mai ƙwace. Ɓarawo zai zo da abin da ya sata, za kuma a bayyana abubuwan da ke ɓoye. Amma masu jin tsoron Allah, duk waɗannan abubuwan ba za su tayar musu da hankali ba. Lokaci zai wuce a wurinsu kamar sallar azahar. Bayan taron kiyama sai ceto. Akwai babban ceto wanda Allah ya keɓanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi zai cece halitta ranar alkiyama domin a sauƙaƙa musu bala'in da suke ciki kuma a yi musu hisabi. Akwai gamamman ceto wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi tare da waninsa, kamar fitar da mumini daga wuta da kuma ɗaukaka darajarsu. Bayan ceto sai hisabi. Za a bijiro da mutane sahu-sahu ga Ubangijinsu, sai ya nuna musu ayyukansu, ya kuma tambaye su game da su da rayuwarsu da samartakarsu da dukiyoyinsu da iliminsu da alƙawuran da suka ɗauka da dukkanin ni'imomi. Jinsu da ganinsu da zukatansu, kafirai da munafukai za a yi musu hisabi a gaban halittu domin a wulaƙanta su, kuma a tsayar da hujja a kansu, kuma a sanya mutane da ƙasa da yini da darare da dukiya da mala'iku da gabbai duk su yi shaida a kansu, har sai laifin ya tabbata sun amsa laifinsu. Mumini kuma Allah zai keɓe da shi ya gaya masa laifinsa har sai ya zaci cewa ya halaka, sai Ubangiji ya ce da shi, na suturta maka su a duniya kuma na gafarta maka su a yau. Kuma farkon waɗanda za a fara yi wa hisabi su ne al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma farkon aikin da za a fara aunawa shine sallah da kuma jini. Bayan hisabi sai raba takardu, sannan a daidaita takardu, sai mutane su karɓi littafin da baya ƙyala aiki ƙarami ko babba, face sai an ƙididdige shi. Muminai za su karɓa da damansu, kafirai da munafukai kuma za su karɓa da hagu ta bayansu. Sannan sai auna ayyuka, sannan auna ayyukan halittu domin a yi musu sakamako a kai da ma'auni na haƙiƙa siriri mai tafuka guda biyu. Kyawawan ayyukan da aka yi su da ikhlasi su ne suke cika shi kuma su nauyaya shi. Daga cikinsu akwai faɗin la ilaha illallah da kyawawan halaye da zikiri kamar faɗin alhamdulillah da subhanallahi azim. Kuma za a biya bashin mutane ne da ayyuka kyawawa da munana. Bayan auna ayyuka sai tafki. Sannan mumune su gangara tafki, duk wanda ya sha daga cikinsa ba zai ƙara jin kishi ba har abada. Kowane annabi yana da nasa tafkin, amma tafkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi girma, ruwansa ya fi nono fari, kuma ya fi zuma daɗi, ya fi almiski ƙamshi. Za su sha shi da moɗa ta zinariya da azurfa, adadinta adadin taurari ne. Tsawon tafkin ya fi nisa daga nisan garin Ailatu a Jordan zuwa Adan. Ruwansa yana tahowa daga kogin Alkausara, wato cikin aljanna. Bayan tafki sai jarabawan da za a yi wa muminai. A ƙarshe ranar alkiyama kafirai za su bi abin da suke bautawa, sai su kai su har wuta jama'a jama'a, tamkar garken dabbobi. Za su shiga da ƙafafunsu ko da fuskokinsu, babu wanda zai saura sai muminai da munafukai. Sai Ubangiji ya zo musu ya ce, me kuke jira? Sai su ce, muna tsumayin Ubangijinmu ne. Sai su gan shi ta ƙwabrinsa idan ya yaye shi, sai su faɗi su yi sujjada. Sai dai munafukai ba za su iya yin sujjada ba, kamar yadda Allah ya ce, ran da za a yaye gabarin ƙwabri kuma a kira su zuwa sujjada ba za su iya ba. Sannan sai su bi shi, sai ya sanya siraɗi kuma a gwada musu haske, sa'an nan a ɗauke hasken munafukai. Bayan jarabawan da aka yi wa muminai sai siraɗi, wata gada ce da ke shimfiɗe a kan wutar jahannama domin muminai su gifta ta kanta zuwa aljanna. Manzo Allah sallallahu ya siffanta shi da cewa mai santsi ne, mai zamarwa, akwai tarko na wuta a kansa mai kama da kaya. Ya fi gashi sirantaka kuma ya fi takobi kaifi. Muslim ne ya ruwaito shi.
A nan ne ake gwada wa muminai haske gwargwadon ayyukansu, wanda ya fi su haskensa kamar tarin duwatsu, mafi ƙanƙantarsu kuma kamar babban yatsan ƙafa. Sai a haska musu, sai su ƙetare gwargwadon ayyukansu. Mumini zai wuce kamar ƙiftawar ido, wani kuma kamar walƙiya, wani kuma kamar iska, wani kuma kamar tsuntsu, wani kuma kamar ingarman doki. Akwai wanda zai tsira ya kuɓuta, da wanda za a yakushe shi sannan a sake shi, wani kuma a ya fito shi zuwa jahannama. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Amma munafukai ba su da wani haske, za su koma sannan a sanya katanga tsakaninsu da muminai, sannan su nemi ƙetare siraɗi sai su fada cikin wuta. Wa iyaz billah, Allah ka tsare mu. Bayan siraɗi sai wuta. Kafirai za su shiga ita tare da wasu masu laifi cikin muminai da kuma munafukai. A cikin mutum 1000, mutum 999 ne za su shiga. Tana da ƙofofi bakwai, ta fi wutar duniya sau 70. Kafirai za su ƙara girma a cikinta domin su ɗanɗani azaba. Tsakanin digadigansa da tafiyar kwana 3 ce, haƙoransu kuma kamar dutsen Uhudu. Za a kawar fatansu kuma a dinga canja ta domin su ɗanɗani azaba. Abin shan su ruwan zafi ne mai zafi, yana tsinka hanji. Abincinsu kuma zakum ne da gislin da mugunya. Wanda ya fi samun sauƙi shine wanda za a sanya garwashi a ƙasan diddigensa, kwakwalwarsa ta tafasa, fatarsa ta narke, ta riɓe, ta saliɓe, ga kuma jansu da ake yi da sasari da maruruwa. Ramin ta zurfi ne da shi, da za a jefa mutum ciki zai kai shekara 70 bai kai ba. Kafirai da duwatsu ne makamashinta, iskarta mai zafi ce, inuwarta ma mai zafi ce ta yahmum. Tufafin cikinta ma na wuta ne, tana cin komai, ba ta kyalewa, ba ta barin komai, tana haɗiyar fushi, tana ƙaraji, tana cimma ƙasusuwa da zukata. Bayan wuta sai gada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumunai za su tsira daga wuta, sai a dakatar da su a wata gada tsakanin wuta da aljanna. Sai a mayarwa da kowa abin da ɗan uwansa ya zalunce shi a duniya, har sai an tsarkake su, sai a yi musu izinin shiga aljanna. Na rantse da wanda ran Muhammad yake a hannunsa, kowannensu ya fi gane gidansa a aljanna fiye da gidansa na duniya. Bukhari ne ya ruwaito. Bayan gada sai aljanna. Aljanna ita ce makomar muminai. Gininta na zinariya ne da azurfa da siminti na almiski da tsakonkwani na lu'u-lu'u da za'afarani. Tana da ƙofofi 8, faɗin kowace ƙofa tafiyar kwana 3 ne. Tana da bambancin daraja 100, tsakanin kowace daraja da ta gabanta kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Firdausu ita ce mafi daraja, daga nan ne ake ɓuɓɓugar da ruwan tekunanta. Al'arshin Ubangiji yana samanta, ƙoramarta ta zuma ce, da nono, da giya, da kuma ruwa. Ƙoramun suna gudana ne ba tare da rami ba. Mumini yana gudanar da su kamar yadda ya so. Abincin dawwamamme ne kuma an kusanto da shi don masu tsinka. A cikinta akwai rumfar lu'u-lu'u fafaffe, faɗinta mil 60 ne, yana da iyali a kowane loko. Za su shiga suna samari 'yan bana bakwai, babu gashi a jikinsu, da kwalli a idonsu, samartakarsu ba ta ƙarewa, tufafinsu ba sa lalacewa, ba a fitsari ko kashi a cikinta, babu ƙazanta. Matajin kansu na azurfa ne, guminsu na almiski ne, matan cikinsu kyawawa ne, budurwai tsare kwan juna kuma farare. Farko wanda zai fara shiga aljanna shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan annabawa. Mafi ƙarancin daraja a cikinta shine wanda idan ya nemi abu za a bashi ninkinsa 10. Ma'aikatan cikinta yara ne, ababen dawwamarwa a cikinsu, masu kama da lu'ulu'un da aka baza shi. Daga cikin nemomin da suka fi girma a cikinta akwai ganin Allah da samun yardarsa da kuma dawwama a cikinta. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musan addinin mu. Muna roƙon Allah da inda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa aljanna ce makoman mu. Ta ku Zainab Musa Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو.